Kun ga wannan? Wannan da kuke ganin shi, shine wanda ya ringa ba America bayanan sirri aka ringa kashe manya-manya a ƙasan Iran. Shine wanda ya ringa ba da bayanan sirri aka ringa kashe ƙananan yara waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. America da ƙasar. Kuma wai kun san abin ban mamaki ne, shi wannan mutumin yana aiki a ma'aikata ta nukiliya ta ƙasar Iran fa. Inna lillahi. So a yanzu dai Allah ya tona asirin shi. Dama masu iya magana suna cewa rana ɗaya, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To shi ma wannan Allah ya tona asirin shi. Wannan da kuke ganin shi sunan shi Mahdi, cikakken ɗan ƙasar Iran ne. Wanda shi ba wai ma iya bayanai yake badawa ba, a'a. America ta turo mai da maƙudan kuɗaɗe. Wannan kuɗaɗen da aka turo mai sai ya samu mutane 'yan ƙasar Iran da 'yan ƙasar Indiya ya ringa ba su training, yana biyan su kuɗi suna ɗauko bayanai suna tura wa ƙasar America. So Allah dai ya tona asirin shi. Kwanakin baya akwai wani babban soja a ƙasar Iran wanda aka kama shi aka ce shi ne yake ba da bayanan sirri ana kashe mutane a ƙasar Iran. Wanda yawanci duk harin da America za ta kawo ko Isra'ila za ta kawo, da ya bar wajen da minti 5 ko minti 10 sai ya ga an kawo hari wajen. Shi wannan mutumin kun gan shi, wannan Mehdi ɗin mai tona asiri, shi ya je munafunci ya ce akan cewa wannan mutumin shi ne yake ba da bayanan sirri. Aka kama shi aka kai shi kotu. Bayan an je kotu aka mai bincike da bayanai, ya fito gaskiya ta fito fili, kotu ta wanke shi. Sannan daga baya shi wannan da ya je munafunci sai Allah ya tona asirinsa aka cafko shi, ashe shi ne yake zuwa yake ba da bayanan sirri. Aƙalla ya yi recruiting ɗin mutane fiye da mutum 1,000. Fiye da 1,000. Kar ka ɗauka wannan bayanan da nake faɗa cewa wai ba wai ni ne nake faɗa. A'a, labarai ne gashi da bakinsa yake faɗa. Yanzu haka ma an kashe shi. Bari ku ji daga bakinsa, ba ni ba ne nake faɗa ba. Yawwa, shi yake faɗa. Kai ma za ka ga labaran gashi nan suna yawo a media. Ku saurara ku ji kaɗan daga cikin bayanansa.
حساس شاغل بوده، اما حالا جاسوس موساد است. نخستین ارتباط او با موساد اینطور شکل گرفت: به وبگاه موساد می‌رود و برایشان مشخصات می‌فرستد.
یه قسمت یه کار داشت نظر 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 من همشون
یه ایمیل برای من اومد از شخصی به نام بابک که اگه مایل به همکاری هستین اعلام.
مرتب در تماس بوده. موساد که مهره ارزش بگذارد.
نیاز داشتن به اینکه بدونن
To, kun dai ji bayani daga bakinsa? Wannan ba ni ba ne na zo na faɗa. Yanzu haka a bainar jama'a aka zo aka kashe shi. Yawwa, da sauran mutanen da suke aiki tare da shi duka an kamo su. Wasu an kamo su, wasu kuma ana nan ana kan kamo su har da 'yan Indiya. So don haka wannan jama'a, me za ku iya cewa akan irin wannan cin amanar da ya yi wa ƙasarsa? Mu ma Allah muna roƙonka, Allah Ubangiji ka tona asirin waɗanda suke bibiyan mu, ake kashe iyayenmu, ake kashe ƙannenmu, suke ƙulla mana munafunci da sheri da duk wani zalunci. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ga bayansu. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya tona asirin wannan munafikin, domin wannan munafiki ne. Wannan munafiki ne. Ƙasarka da Allah ya halicce ka, yarenka, amma ka haɗa baki da sauran wasu mutanen da ba sa son ci gaban ƙasarka, ba sa son ci gaban musulunci, ba sa son ci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So yanzu dai jama'a, me za ku iya cewa game da shi wannan mutumin da aka yanke masa hukuncin kisa? Me za ku iya, da Allah kowa ya rubuta mana a ƙasan comment. Da Allah kowa ya rubuta mana a ƙasan comment. Ku share ɗin wannan bidiyon domin ya zagaye duniya. Wasu ma su gani, masu shirin irin aikata irin wannan abin su gane cewa ba abu mai kyau ba ne ba. Sannan kuma muna kira ga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu tashi da addu'a. Mu dai ba ma neman fitina, kuma yaƙi ba ma son shi. Muna neman zaman lafiya. Muna so kowa ya zauna lafiya. Kowa ya zauna inda Allah ya ajiye shi. America ki zauna inda Allah ya ajiye ki. Yawwa, sauran ƙasashe kowa ya tsaya a matsayinsa. Bai kamata a ce wata ƙasa tana leƙe-leƙe wancan me take da shi, tana da man oil, bari mu je mu kwashe mu masu sheri. A can Najeriya tana da kaza, bari mu ce ana kashe Kiristoci mu je mu daka musu wawa. Wannan abu duk ba abu mai kyau ba ne ba. Ku tsaya a matsayinku domin yanzu muna 2026 ne. Yawwa, media ɗin da kuka kawo ta da kuke aiki da ita take biya muku buƙatu. Haka zalika kuma da ita za a yi amfani Allah ya tona asirinku. Yawwa, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa mene? Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makiri.